To fa, a wani rahotanni da ke fitowa daga shafin BBC Hausa, an tabbatar da korar sojan ruwa wanda aka sani da suna Seaman Abbas, wanda matarsa ta kai kuka Brekete Family, inda aka yi hira da ita sati 2 da suka gabata a baya. Seaman Abbas shine wanda matarsa ta kai kukanta Brekete Family, wanda labarin su ya yi trending, sojan da aka ɗaure shi tsawon shekaru 6 yana ɗaure a gidan gyaran hali har ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala. Bayan ya shaƙi iskar 'yanci a dare irin na jiya kuma sojojin sun yi dismissing ɗinsa, an kore shi daga aikin soja ga baki ɗaya. Bayan wani dogon bincike da BBC Hausa suka yi, suka zanta da manya-manya a gidan sojan, sun tabbatar da cewa Seaman Abbas ba zai samu kwandala a cikin kuɗin da ya yi wannan zaman a gidan gyaran hali na tsawon shekaru 6 ba. Sannan kuma a yanzu haka an yi dismiss ɗinsa. Ga dai cikakken rahoton nan da kuma bayani kai tsaye na zuwa maka a cikin wannan tasha tamu yanzu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wani tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Rahotanni sun tabbatar da cewa Seaman Abbas ba zai tsira da ko sisi a cikin kuɗin aikinsa ba, domin kuwa kotun gidan soja ce kawai take iya korar mutum daga aikin soja, kuma idan an yi dismiss ɗinsa babu wani kuɗi nashi da za a basa wanda ya zama haƙƙinsa. A yanzu haka Seaman Abbas zaman da ya a gidan gyaran hali na tsawon shekaru 6 babu wani albashi da gwamnatin Najeriya ko kuma hukumar sojojin ta ƙasar da za ta ɗauka ta bashi. Domin kuwa a yanzu haka ba zai ci gaba da aikin sojan ba, an yi dismiss ɗinsa, sai dai ya je nemi wata sana'ar daban a waje. Kamar da kuka sani dai, a yau ɗin kuma Brekete Family sun sake yin hira da matar Seaman Abbas ɗin da kuma Seaman Abbas ɗin kansa, inda kuma matar ta Seaman Abbas ta fashe da kuka take yi wa al'umma godiya tattare da gudunmawa da suka basu har aka samu mijinta ya fito. Wannan cikakken rahoto da muka kawo muku, Brekete Family sun sake yin zazzafar hirar da su ne a safiya irin ta yau, inda kuma gidan jarida na BBC Hausa suka je suka yi dogon bincike akan lamarin, suka gano tabbacin cewa Seaman Abbas ɗin ba zai tsira da ko kwandala a cikin kuɗin zaman da ya yi a gidan gyaran hali ba. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da duk sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV.